Kamar yadda kowa ya sani, abubuwa sun cakuɗe. Najeriya ta ɗau zafi, abubuwa sun lissafi ya ƙara koma baya kamar yadda dama tun da mu talakawa iya lissafin mu, lallai lissafi musamman na arewa a baya yake. To da farko, don kar na yi magana mai tsawo ko in cika ku da surutu mai tsawo saboda muna da abubuwa a gabanmu. Lallai kamar yadda kowa yake yin tsokaci kan abin da ya shafi irin rikita-rikitar da take faruwa a yanzu. To kamar yadda na fara ɗorawa a jawabin da na yi kwana 3 da suka wuce, wa yanzu ma zan ɗan ɗora kan abin da na fara bayani wancan lokacin, duk da wancan bidiyon wataƙila ya ɗan yi tsayi ko bai yi tsayi ba, amma dai na tike na san inda na tsaya. To da farko abin da nake so na ja hankalin mutanenmu, musamman mu talakawa 'yan arewa, dangane da abin da ke tunkarar arewa, domin a yanzu fa wallahi matsalolin da suke tunkarar arewa abubuwa ne waɗanda suke kusan a ƙididdiga ko a lissafi matsalolin ba za su lissafu ba, sai dai kurin a duba manya-manyan a yi magana a kai, kuma sannan mu lalubo hanyar gyara su. Abin da nake so ne magana a kai, wato zan fara magana ne akan wani abin mamaki wanda wancan satin ma kusan na ɗan yi magana kansa, shine yadda na ga gwamnoni sun dage, gwamnonin arewa, akan ashe suna jin tausayin mu mu talakawa. Wato sai abin ya ban mamaki, sai abin ya zama mun kaman almara, sai nake ganin kamar ina mafarki a ce yau an wayi gari gwamnoni suna faɗa akan za a shigo da wani tsari wanda zai talauta mu ko kuma wanda zai hana mu walwala da jin daɗin rayuwa. To duk da waɗansu ko shakka babu suna ganin kamar fargar jaji ce, kamar wani abu ne irin wanda za ka iya ce masa baya ba zani, ko kuma mutumin da ya kwance maka zani a kasuwa kuma kuka shigo gida yake ƙoƙarin ɗaura maka. Duk waɗansu suna ƙoƙarin fassara abubuwan da gwamnati suke a irin wannan. To wataƙila ni cikin bayani na za a ga ni a ina na fassara su ko a ina na ajiye su. Da farko abin da ya ban mamaki da gwamnoni da suke ta rikici akan abin da ya shafi magana harajin nan shine idan na tuna baya lokacin da aka yi janye tallafin man fetur, kowa ya sani mu talakawan arewa mun yi kuka har da na jini. Kai in akwai gaba da kukan jini, mu talakawan arewa ba irin wanda ba mu ba. Mun rasa yan uwanmu, waɗansu sun mutu kasancewar an janye tallafin man fetur, har an fito zanga-zanga, wasu sun rasa rayukansu, waɗansu sun rasa lafiya, waɗansu sun rasa dukiyoyinsu. Duba ga yanayin yadda maɓarnata a wancan lokaci suka yi amfani da zanga-zanga ɗin suka yi wa mutane ɓarna wanda bai mana daɗi ba mu kanmu da sauran kuma duk waɗanda aka yi wa ɓarna ɗin. To abin da ya faru ya faru, ya riga ya wuce. Duk bala'in da mutanen arewa ko in ce talakawan arewa suka fuskanta a wancan lokacin, ko shakka babu gwamnoni suka nuna halin ko in kula. Kusan wanda za mu iya cewa yayi wata magana akai shine Bala Muhammad, kamar yadda na sha faɗa, shine gwamnan Bauchi a wancan lokacin, shine ɗan yi magana akai. Amma duka kusan gwamnoninmu kusan sun mara wa abun baya miliyan bisa miliyan. Mutane suna zargin sun mara wancan janye tallafin man fetur baya saboda tsabagen abin da suke samu na kuɗi da ake raba musu maƙudai. Kuma abin mamaki, kuɗin da ake basu nan, ba na jin cewa akwai gwamna ɗaya ko biyu ko uku wanda ya yi amfani da wannan kuɗin ta hanyar da ya dace don yalwata wa al'ummarsa ta fuskar wani abu na more rayuwa, kai ko ma ta abin da ya shafi abinci wanda mutanen garinsu za su samu walwala da jin daɗi. Ba na jin cewa za ka samu gwamna guda uku wanda sun yi wannan. Saboda haka mutane sun ji jiki, suna ma cikin ji, ba su warware ba. Gwamnoni ba abin da ya dame su, sun nuna halin ko in kula duka ihun da mutane suke yi. Aka zo ana murna kasancewar matatar mai ta Dangote ana ganin kamar za ta samu, za ta kawo sauƙi, sai ita ma bata canza zani ba. A kwanakin nan aka zo aka yi maganar matatar mai ta Port Harcourt, ita ma ta fara aiki. Ashe duka shirme ne, duka gwara jiya da yau. Wato kenan sai ya zama na cewa a lissafin mu sai muka ga cewa ai matsalar da muke ciki har yanzu ba a ɗauko hanyar da za mu fita ba. Wato kenan mu a iya lissafin mu har yanzu janye tallafin man fetur an cuce mu, an ha'ince mu, an zalunce mu, kuma har yanzu mu ba mu ga amfaninsa ba. Ana cikin wannan rintsin, kamar yadda na sha magana, gwamnonin nan suna kallo, aka zo aka yi budget na 2024. A cikin wannan budget ɗin aka kwashi wani adadi na kusan rabin budget ɗin, aka je aka yi titi guda ɗaya daga Lagos zuwa Kalaba. Duka a gaban gwamnoni aka yi, a gaban 'yan majalisunmu aka yi da sanatoci ga baki ɗaya. Bayan an zo an yi wannan, ba a gama ba. A wannan budget ɗin aka zo aka ci rance Rancen nan wanda yake ya kai kusan dala biliyan 2 da wani abu, wai za a cike gibi na budget ɗin da za a yi na 2025. Duka talakawa suna cikin wannan bala'in, suna cikin wannan rintsin. To ana nan ana nan, kamar yadda na sha faɗa ko kamar yadda na faɗa wancan ƙasar, wancan wa'azin da na yi, sai ga wannan maganar ta harajin da ake magana, wanda ko shakka babu ta yamutsa hazo ba ɗan kaɗan ba, tana nan ma tana yamutsawa har yanzu, ƙura ba ta lafa ba. Domin me? Mu a gurinmu 'yan arewa, duba ga yanayin yadda mu a iya lissafinmu muke ganin cewa lallai abinda harkar harajin nan ta kunsa, tun da ba mu ma san me ya kunsa ba, ba mu san menene a ciki ba, domin ba mu da masaniya, an ki kuma a fito ba, har yanzu ba a fito an mana cikakken bayani ba. Shi yasa mu muka jahilci abin, muke ganin cewa lallai kamar an lulluɓo kura ne da me, da fatar akuya, muke ganin cewa ba za mu amince da shi ba. To abin mamaki, da aka zo ana maganar wannan haraji din, sai ga gwamnoni tsilim suka tashi suka daki tebur suka nuna cewa ba su yadda ba. To lallai gwamnoni ku sani, ni ba wani rufa rufa da zan muku, ba wani ɓoɓɓoye muku da zan yi. Wallahi ko shakka babu, mutane abin da suke zargin ku da shi shine wannan ma harajin da kuka zo kuna cewa ba ku yadda ba. Wallahi mutane suna zargin, domin in mutane sun zarge ku da abin da zan faɗa ɗin nan, wallahi halin da yawa daga cikin ku ya jawo. Mutane suna zargin duka wannan maganar da kuke, wasu suna ganin kawai ƙaryar banza ce, kuna yin ta ne dan kun lissafa a harajin nan ba abin da za ku samu. Domin mutane a iya lissafin su sun gano cewa a iya lissafin su abin da suke zargin ku da shi shine a harajin nan ma inda wallahi kun gane cewa idan aka kallafa shi, aka zo aka tabbatar da shi, in ma ba yi da kyau din, in aka zo aka tabbatar da shi, mutane suna zargin cewa inda za ku samu wani abu, wallahi ba za a ji motsin ku ba, za a ji kun yi magana ba. Domin mutane suna ganin cewa akwai kuɗaɗe da yawa waɗanda shugaban ƙasa ya ba ku don ku yi me, don talakawan ku su yi walwala. Mutane suna ganin cewa kun kwanta akan waɗannan kuɗin, kun yi sama da faɗi da su, ana zargin ku da haka. Saboda haka shi sa mutane suna ganin duk wani agaji da za ku kawo musu, duk wata magana da za ku yi, suna ganin cewa magana ce ta fatan baki, magana ce irin wacce in kun faɗa da baki ne amma zuciyarku ba haka ba. Sannan abu na gaba, ni ina da tambaya ga gwamnoni. Ihun da kuke ta yin nan, kuna magana cewa wannan harajin da ake maganar cewa zai matsa wa talaka. A misali, muƙaddara iya gwamnonin arewa ne suke ganin cewa abin da zai takura arewa, zai cutar da arewa. Wai ni tambayar da nake da ita, mu fa har yanzu ma muna zargin, kamar yadda daga nesa muke faɗa a social media muke cewa ba mu gansu ba, wallahi mu muna zargin kuma haka kuke yi. Domin muna zargin fa har yanzu ba ku yi wata ƙungiya ta musamman kuka je kuka tinkari shugaban ƙasa ku da shi gaba da gaba kuka yi mai bayani ba. Idan gwamnoni sun tinkari shugaban ƙasa kan wannan magana sun mai bayani, dan Allah muna son bidiyo ko na wasa mu gani an saka, wanda ga ku a fadar shugaban ƙasa kun je don ku yi masa bayani kan abin da ya shafi wannan harajin. Saboda muna zargin kun je ne kurin kun yi meeting iku iku, kun gama yin meeting ɗin ku kawai kuka fito gaban yan jarida kawai kuke gaya duniya cewa ba ku yadda ba da wannan harajin. To ya ilahi, idan aka ce yau an wayi gari a matsayin ku na gwamnoni, amma ba za ku iya, ko a matsayin su wa'annan mutanen na gwamnonin Najeriya su 19, ko su gwamnonin arewa su 19, a ce ba za ku iya tunkarar shugaban ƙasa gaba da gaba ku da shi ku gaya masa cewa wannan dokar harajin ba ku yadda da ita ba domin zalunta arewa za ta yi. In har ku kun kasa zuwa ku gaya mana wannan, to kuna da gaskiya kenan. Ciki da gaskiya wuka tana huda shi. Ai bai kamata a ce yadda mu muke fitowa social media mu faɗa a ɗauka a watsa, shikenan magana ta tafi, in ta je kunnen shugaban ƙasa, in ma bata je ba dai mun faɗa mun sauke nauyi. Ai bai kamata a ce kuma haka kuke yi ba. Dan aka ce kuma haka kuke, ai an faɗi ba nauyi, an yi ƙasa wanwar. Saboda haka mu muna ganin in dai da gaskiya al'amarin da gaske kuke, mu din kuke karewa, to ku tunkari shugaban ƙasa ku yi gaba da gaba da shi, ku tabbatar masa cewa lallai wannan maganar harajin ba ku gamsu ba, ba ku yadda ba. Domin wallahi muna zargin ba ku je ba, kurin tsayawa kuke a wani guri ku dan yi meeting ɗinku har shikenan kawai ku fito ku ga yan jarida kamar yadda mu ma muke faɗa, wanda kuma girman ku ya wuce haka, wanda kuma inda gaske kuke ba haka ya kamata ku yi ba, kuma ba haka za ku yi ba. Saboda haka da wannan ne muke ba ku shawara da ku gwamnonin arewa din da dattijawan arewa waɗanda suke da forum forum na arewa elders da tsofaffin 'yan boko da su kansu sanatocin da a yanzu haka ake zargin waɗansu da in harkan badakala ce ake zargin cewa lallai da hannunsu a ciki, da 'yan majalisu, kamar yadda muka gani ɗaya daga cikin 'yan majalisu yana ta ƙoƙari ya kare ko yana ta ƙoƙari ya mutane bayani kan abin da asalin Harkar harajin ta kunsa, ɗan majalisar Kiru Bebeji Abdulmumin Jibrin Kofa, dan jam'iyyar Kwankwaso, wannan NNPP ɗin nan, wanda kuma ko shakka babu lallai yana da kyau in har da gaske an bincika, dattawa sun bincika, 'yan jam'iyyar hamayya sun bincika, sun tabbatar harkar harajin nan ƙarya ce, ba gaske ba ce. To ya aka yi waɗansu daga cikin 'yan majalisunku suka fitar kafa, muka gansu su ne suke kare abu? Yanzu kaga irin su Abdulmumin ɗin nan Jibrin Kofa, kaga ɗan majalisa ne kuma yana da jam'iyya, ƙarƙashin wani gwamna yake, ko kuma ka ce a'a, gwamnan jiharsa ya kamata a ce ya isa da shi, kamar yadda gwamnoni suke ƙoƙarin yin hoɓɓasa na su ga sun takawa 'yan majalisun su burki in gaskiya ne. To in har da gaske abun nan akwai cutarwa a ciki, ya kamata Abdulmumin Ƙofa, duk bayanin nan da yake yi, ya kamata idan ma gwamnansa ya kasa dakatar da shi akan wannan, ya kamata ma dugun ɗariƙar Kwankwasiya ɗin ai ya kamata ya masa magana, domin tunda ai ƙarƙashinsa yake, shine uban jam'iyyar, shine board of trustee na jam'iyyar ɗin gaba ɗaya. In dai da gaske ne, ba burin burin ba ne ba, ba talaka kurin ake an gizawa ba, in dai da gaske ne irin su Ƙofa da suke yawan fitowa a yanzu haka suna ƙoƙarin karewa, in dai da gaske ne abun nan zalunci ne a ciki, ba gaskiya ba ne, cutar arewa zai yi, to ya kamata waɗanda suka isa da Ƙofa su kira shi su nuna masa cewa wannan maganar ya bata, ba ta da wani amfani. Amma in dai har an rasa wanda zai yi wa Abdulmumin Jibrin Kofa magana saboda wataƙila ba isa da shi ba, ko kuma a'a, haka kurin saboda an san abun nan babu cutarwa a ciki, talaka kurin ake zuga saboda wata manufa, amma shi an bar shi yana ta bayani a gefe ɗaya, kuma ana gaya talakawa cutar su za a yi. To lallai yana da kyau a daina rufa-rufa, a fito a gaya wa talakawa gaskiya. A fito a daina rufa-rufa, a gaya talakawa gaskiya, su san inda aka sa gaba, domin halin da mutane suke ciki ya wuce tunanin mutum kuma ya wuce lissafinsa. Kuma yawanci talakawa ya kamata a yi wa, musamman talakawa, ba malamai ba, talakawa ya kamata a yi musu uzuri, musamman waɗanda temperature su ta yi sama, ta yi high, suke fitowa suna faɗan maganganu har da na rashin hankali da na rashin jin daɗi akan duka waɗannan abubuwan da suke faruwa, su kafe duk wanda suka ga dama su zagar. Yana da kyau wasu daga cikin talakawan ya kamata a musu uzuri, a dubi halin da mutane suke ciki, domin a irin wannan halin da mutane suke ciki, wallahi ko me za su iya fitowa su faɗa. Dole za ka yi mutane uzuri. Sai dai amma dai a matsayinka na talaka, dan ka fito ka yi waɗansu maganganu, ni a iya fahimta ta ina ga cewa ya kamata a yi maka uzuri, saboda halin da mutane suke ciki ya wuce lissafin kuma ya wuce tunaninku, kuma ba abu ba ne wanda yake mai sauƙi, ba abu ba ne wanda yake hankali zai ɗauka. Saboda haka da wannan muke shawartar ƙungiyoyinmu na arewa, musamman ƙungiyoyin farar hula, lallai yana da kyau maganar harajin nan a sa ido a kanta. In dai da gaske ne abu ne wanda zai cutar da arewacin Najeriya kuma zai cutar da talakawan arewa, lallai bai kamata ku ɗaga kafa ba, bai kamata a sassauta akan abun ba, ya kamata a take totar ka a ɗaga kafa. Kuma duk wata gudunmuwa da za mu iya bayarwa ta fuskar mu a matsayinmu na masu fitowa social media mu yi magana, mu wayar da kan al'umma, in Allah ya so ya da mun yi alƙawari ba za mu ɗaga kafa ba. Duk wani abu da muka sani na ƙarƙashin ƙasa na sirri wanda yake zai cutar da mutane, na rantse da Allah za mu fito za mu yi mutane bayani. In ya so ya rage na mutanen, ko su yadda ko kuma kar su yadda, su fita su yi bayani, su ma su faɗa duk abin da ya kamata, su tura duk wanda ya kamata su tura don daƙile wannan abin. Sannan a ƙarshe abin da nake so ne magana akai, ina shawartar gwamnoninmu, idan da gaske ne yanzu kun da kuna ƙaunar mu, da 'yan majalisunmu da sanatocinmu duka, inda gaske ne kun da kuna ƙaunar mu, ga wani signing nan, in gaskiya ne wanda Tinubu ya je suka ƙulla alaƙa tare da France, cewa Faransa za ta zo ta yi tonar, za ta dinga an kulla wannan, an yi wani shiri na haɗin gwiwa tsakaninsu da Najeriya don Faransa ta zo ta dinga tonar ma'adanai a Najeriya, ta toni gwal da uranium da azurfa da koma me muke da shi na ƙarƙashin ƙasa. To in dai gaske ne, mu a matsayinmu na 'yan arewa, wannan yarjejeniyar da aka kulla mu ba ma bayanta, ba mu gamsu da ita ba. In dai da gaske ne an kulla, wallahi tallahi zalunci ne, ba mu yadda ba, mu gamsu ba, domin a gabanmu Faransa ɗin nan ta je ta talauta Nijar, ta talauta Burkina Faso, ta talauta Mali. Akan me za a ɗauko mana su aka mana su Najeriya kuma a ce an signing su zo? Saboda haka muna ankarar da manyanmu, muna ankarar da gwamnoninmu, muna ankarar da sanatocinmu da 'yan majalisunmu. In gaskiya ne wannan abin da ake faɗa ya faru, an je an sako hannu, na rantse da Allah ba za mu gamsu ba, shi ma sai mun yi magana a kai, kuma babu wanda ya isa ya bankara mu akan wannan ya ce mana sai mun yadda. Saboda haka in an mana haka, an ɗora mana zalunci kan zaluncin baya da aka yi mana. Saboda haka kuma ba za mu shiru ba, dole mu yi magana. Saboda haka ba mu yadda ba, ba mu gamsu ba da wannan kullun da aka yi na signing. In an yi, in ba a yi ba kuma, to shikenan, magana ta riga ta ƙare. Amma wallahi in dai an yi, ba mu gamsu da wannan tsarin ba. Da wannan muke addu'ar Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya kawo mana ci gaba mai amfani.
A Najeriya da kuma Arewa baki ɗaya. Wassalamu alaikum.